Sai Allah ya kawo wata guguwa, wai sunanta zanga-zanga. Guguwa ce ta hayaniya, ba a san daga inda ta taso ba. Duk sai ta hargutsa ƙasar. Daga maganan zanga-zangan nan sai mahukunta kowa ya dawo ya sha jinin jikinsa, kowa ya shiga taitayinsa. Kun ga duk bayanan da aka yi da duk ba wanda ya saurara. Zanga-zangan fa ba ita ta zo ba, ɗuriyanta aka ji kawai. Yanzu akwai wanda zai isa ya ce mana Najeriya wannan ɗuriyan zanga-zanga ba ta yi amfani ba, jama'a? Abinda za mu ce, 'yan zanga-zanga muna muku godiya, ko ba a san suwaye ba. 'Yan zanga-zanga muna muku godiya. Dalili, jiya shugaban ƙasa ya kira duk manya-manyan malamai na kowane ɓangare, ya zauna da su ƙarara, an yi zaman da ba taɓa yin irinsa ba. Yau sun fito suna ta jawabi wa mutane. An kira sarakuna gaba ɗaya, an yi zama da su don a fuskanci matsalar wadda ba taɓa yin irinta ba. Jama'a, ɗuriyan zanga-zanga ya amfane mu ko bai amfane mu ba? Kuma muna gaya muku cewa gwamnati bata san halin da muke ciki ba, kuna ga kamar musu ne. Jiya jiyan nan sakataren jam'iyyar APC mai mulki na ƙasa ya fito yana mero Peter Obi martani, ya ce maganan tashin farashi da ake magana a Najeriya ƙarin gishiri ake yi kawai. Su ne jam'iyyar da suke mulkanmu, su ya kamata su je su isar da saƙonmu, shugaban ƙasa a ƙarƙashinsu yake. Amma ya ce duk abin nan da yake faruwa wai ƙarin gishiri ake yi a ciki. Amma da suka ji ɗuriyan 'yan zanga-zanga, sai ga shugaban gwamnonin APC, gwamnan Imo, sun yi mitin, suna gayyatan 'yan zanga-zanga su zo. Ba mu san me suke so su yi zanga-zanga a kai ba, kaji ma ba su san damuwar 'yan Najeriya ba. Su zo mu zauna su gaya mana damuwansu. Da Allah, zanga-zanga ta yi amfani ko ba ta yi ba? Tun ba ta zo ba, ku duba amfanin da take mana. Kuma akwai wannan wakilin a Sheikh Tahiru Usman Bauchi ɗan sannan, ɗazu na ga bayanin da yake yi bayan sun fito daga tattaunawan. Ya ce mun yi fa tattaunawa mai zafi, duk abun da ba kwa tsammani ya yarda mu gaya masa, kuma mun gaya masa. Zanga-zanga ta yi amfani jama'a ko ba ta yi ba? Saboda haka shi yasa nace yan zanga-zanga mu gode muku. To amma ka san matsalar, an ce ba a san yan zanga-zangan ba, domin DSS jiya sun fito sun ba da sanarwa, sun ce ana shirya wa gwamnati baƙarƙashiya ne, amma ba a gane su waye ba. To amma mu mun gano, za mu gaya wa DSS su kama su, mun san su. Babban su shine rashin tsaro. Na biyu, taɓarɓarewan tattalin arziki. Na uku, talauci. Na huɗu, yunwa. Wayannan guda hudun su kai wa gwamnati report. In aka kwashe su a doron Najeriya, wallahi za a zauna lafiya. An gane jama'a? A kwashe mana wayannan su kadai sun isa. Wallahi tallahi ko labarin.